Tuhuma da laifin ainihin satan mota da karɓar kayan sata da kuma haɗin baki wajen gudanar da waɗannan miyagun ayyuka. Wannan nasara an same ta ne a yankin Gumi da ke ƙaramar hukumar mulkin Gumi ta jihar Zamfara. Akwai Hamza Abubakar, ɗan jihar Kebbi ne. Akwai Sani Abubakar, ɗan garin Gumi ne. Akwai Babangida Tukur, ɗan garin Sokoto. Akwai Ibrahim Muhammad, ɗan jihar Kebbi. Akwai Manir Muhammad da kuma Bashar Talhatu, dukkansu ɗan jihar Kebbi. Sannan akwai Umma Kusari, shi ma ɗan jihar Kebbi ne, amma shi ya gudu. A ran 18 ga wannan wata na Janairu, 'yan sanda da suke gudanar da sintiri a can Gumi, a kan hanyar Gumi zuwa Ɗaki Takwas, sun ainihi karɓi bayanai na sirri akan shi wannan Hamza Abubakar, wanda ake zargin ya sayo motar sata daga Sokoto, wato Toyota Corolla Black, baƙar Toyota Corolla daga Sokoto ya sayo, kuma zai kai ta jihar Kebbi domin ya saida. Wannan, kamar yadda muka samu bayanai, shine aikinsa, kuma shine yake yi, ya je ko ya sato ko ya haɗa baki, a haɗa baki da shi a sato, ko kuma idan aka sato a kawo mishi ya saya, shi ma ya je ya sayar. Dubunsu ya cika, rundunar 'yan sanda ta kama su, kuma ci gaba da binciken da aka yi ya sa an kama mutane, ƙarin mutane guda biyar, kamar yadda na faɗa, wasu daga jihar Sokoto, wasu daga jihar Kebbi. Sannan duk binciken da ake ci gaba da yi dai a can Sokoto, lokacin da jami'anmu suka je a can Sokoto, sun sake samun wata mota wadda ita ma ta sata ce, aka sato ta daga jihar Kebbi. Kuma mai wannan motar shine Habibu Garba, ɗan jihar Kebbi ne. So dukkan waɗannan motocin guda biyu suna nan hedikwatar rundunar 'yan sanda a CID da su kansu waɗanda ake tuhuma, domin a yi bincike mai zurfi, wanda kuma in an ƙare dukkansu za a kai su kotu. Wannan su ne kaɗan daga cikin nasarorin da aka samu, wanda kamar yadda na faɗa muku, rundunar 'yan sanda ta ainihi shaida ma al'ummar jihar Zamfara cewa a shirye take ta ci gaba da gudanar da ayyukan da za su kawo zaman lafiya a jihar Zamfara. Da fatan al'ummar jihar Zamfara za su ci gaba da ba da goyon baya da haɗin kai domin ganin cewa an samu wannan nasara na kakkaɓe miyagun ɗiya a wannan jiha ta Zamfara da kuma Najeriya gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.